Duk wanda ya ɗauki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayin abun koyi, to yayi maganin damuwar shi ta duniya, yayi maganin damuwar shi na lahira. Sabida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wata fitila ce wacce take haskaka ma zuciya, kuma hasken Annabi babu inda zai kai ka idan ba farin ciki a duniya ba, sannan a ƙarshe babu inda zai kai ka idan ba gaban Allah ba, cikin aljanna kenan. Allah ya sama aljanna. To shi yasa ma sai Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Allah ya ce lallai fa Annabi Muhammad abin koyi ne, abin koyin kuma mai kyau. Saboda haka Allah sai ba mu Annabi Muhammad a matsayin abin koyi. Duk wanda ya kwaikwaye shi, to ya riga ya maganin duniya, ya maganin lahira. Saboda haka idan kana so ka tsira a gaban Allah, to wallahi sai ka je da Annabi Muhammad. Dole sai ka je da Annabi Muhammad. Kar ma ka tsaya kana ɓata ma kanka lokaci ka ce wai kai kayi imani amma ba Annabi. Wallahi mutane da yawa za su je gaban Allah, Allah ya koro su saboda suna tunanin wai za su riƙe Allah shi kaɗai, ba su riƙe Annabi ba, kuma su yi tunanin za su ci nasara. Ka san yanzu muna wani zamani da mutum zai ce ma wai shi ya sha imani ya ƙoshi ne, amma yanzu babu abin da imanin shi ne ya koya mai idan ba rashin kunya ma Annabi ba. Shi in kana son ku yi tashin hankali, ka ce Annabi ya kai. Daga zaran ka ce Annabi ya kai, to shikenan. Matsalan wasu mutane su ne su ba dama su ji ka ce Annabi ya kai kaza, Annabi yana da matsayi kaza. Daga zaran ka kai ka faɗa wannan, sai a ce kai kaza ne, kai kaza ne. An fahimta ko haka ne ko ba haka bane? Wai wani ya tambaye.